Mai afkuwa ta afku, G-Fresh ya dawo da Maryam Nicki Minaj ɗakinta. Ba za mu daina faranta wa 'ya'yanmu ba, cewar Alhaji Ahmad. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren celebrity na masana'antar TikTok, wato G-Fresh Kano State Material. Inda a halin yanzu fa mai afkuwa ta riga da ta afku, bayan da ya gano cewar asiri aka masa har ta kai ta kawo ya rabu da tsohuwar matarsa, wato Maryam Nicki Minaj. To a halin yanzu fa an riga da an mayar da ita, ko kuma dai in ce G-Fresh ya furta da bakinsa ya mayar da ita. Sannan kuma aka hango su a live bidiyo suna ta tsula tsiyarsu har ta kai ta kawo suke maganganun soyayya, inda kuma mutane su ne shaida na kan live bidiyo da kuma mu kanmu. Inda muka ce ba za a bar ku a baya ba, kuma sai kun gane wa idonku. Sannan kun ga yanda mijin Complete Kwana, wato Alhaji Ahmad, ya tabbatar da cewa fa shi fa akan 'ya'yansa babu abin da ba zai ba, domin kuwa fa a halin yanzu ma yanzu ya fara faranta musu, domin kuwa fa wannan kuɗi da ya samu dama don su ya samu da kuma uwarsu da kuma 'ya'yan, domin kuwa Allah Subhanahu wata'ala ya ce ka fara ciyar da matanka da 'ya'yanka, sannan kuma ka je ka ciyar da na waje. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Saboda haka duk mai nema na da sharri, asiri baya wuce kwana 40. In ma ya wuce kwana 40, dole sai ya wuce, baya tasiri. Duk mai nema na da sharri, mace ko namiji, masu muni binne binne, dukkansu wahalar da kansu suke, saboda na riƙe Falaki da Nasi, na riƙe Qur'ani, na riƙe Falaki da Nasi. Na sa an yi wa matata saukar Qur'ani jiya jiyan nan. Yawwa, a can an mata saukar Qur'ani, ni ma an mini saukar Qur'ani a jiya. Saboda haka ba wai irin saukar Qur'ani ba wanda kawai wai na san abin da nake shukawa a duniya. Kamar ni yanzu ni dan damfara ne, na je na da damfari mutane, wai kuma wai yanzu in ce wai a mun saukar Qur'ani, Allah ya kare ni, kada wanda nake damfara kada su kama ni. Ba irin wannan ba. Saboda ka gane talk life, wai barayi ma fa neman sa'a suke a wajen Allah ko? Da yan damfara da gumaguman karuwai da yan luwaɗi, ma'aikatan kamfanin rake kenan, wasu ma duk neman sa'a suke a wajen Allah. Kai, duniya da shari'a sai an je lahira, kun ji? So alhamdulillah, yauwa, kun ga gidana, wannan gidan yanzu ga baki ɗaya finishing ɗin shi za a ƙarasa gobe. Ban ma waiwai kawai a wannan ɗin shi a gama, kawai a zuba yan haya a ciki, kawai a zuba yan haya a ciki. Ni me zan da shi? Ai ni nan da shekara 15 bana tunanin zan dawo Kano in zauna gaskiya. Wannan gidana ne na Kano, kuma a babban unguwa yake a cikin garin Kano. Yau a babban unguwa gidan nan yake a garin Kano. Gidan nan ya ci kuɗi sosai, amma Allah ya ƙara Annabi daraja. Yauwa, duk wannan abubuwan ba wani abu ne ba. A duniya za mu bar su, irin su gida, irin su wani waye, iPhone 17, wani 2 terabyte, duk iska ce. Kun gane ba? So let's respect each other and let's hold each other and let's keep promise. Sannan mu zama masu magana ɗaya. Yes ɗinka ta zama yes, no ɗinka ta zama no. Shine maganan gaskiya. So na rike, na dogara da Falaki da Nasi, wallahi Falaki da Nasi. Hayya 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 hayya. Eh mana, abin duniya duniya za mu bar shi. A ci gaba da karo a comment section kawai, a ci gaba da nishadi da jin daɗi. Eh mana, ma'aikatan kamfanin marke, kai, ai mijin ne ma babu mijin, ballan da na ma ce ku samu mijin. Haka jiya iyali da na sa mata saukar Qur'ani a Yola, na sa mata saukar Qur'ani a Yola. Saboda haka ciki lafiya baka lafiya, alhamdulillah, hayya hayya.
Wani workers ɗin mu gaba ɗaya za mu tafi da su. So su je su yi ta yi da wasu ce.
Haka ɓangaren ta Abokan arziki ɓangare na ahali na kaf, cikin hukuncin Allah, daga farkon azumi zuwa ƙarshen shi a can zami. Haka ahalinta ɓangarenta, haka abokan arziki, haka duk wani wanda yake cikin inuwar mu. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Shi dama dambu in yayi yawa bai jin mai, duk yanda zaka zuba. To haka alkhairin nan da muke yi, duk yawan adadin wanda za mu kyautata ma, sai an zo gabar da wani bai ma san ana yi ba. Da dama a wannan lokaci suka ga fuskokinmu, kuma da damansu a lokacin da suke faɗan abin da ke ransu, wanda ba su sanya muke ba, ba su sanya rayuwarmu ba, ba su san komai akan mu ba.
Ku a matsayin ku da iyayen wayannan yara, wannan birthday da kuka musu, murnar zagayowar ranar haihuwarsu da kuka musu, ya kuka ɗauke shi?
Mun ɗauke shi ne abu da muka yi musu alkawari, kuma muke ta addu'ar Allah ya ba mu ikon sauke wannan alkawarin. To cikin yadda Allah da ƙudurar shi, muna zaune gaba ɗaya haka, dama mun saba zama family duka. Nakan yi mana game haka, a wannan game wasa da muke mu ya mu.
Duk abin da mutum ya yi winning, mukan ba shi dama ya faɗa me yake so a mashi. To sai cikin hukuncin Allah, wani game da muka yi duka, sai ita babbar ciki sai ta yi winning, da a Shahida kenan. Sai muka ce, "To, ki faɗi ko me kike so, cikin hukuncin Allah za yi." Sai ta ce tana son a haɗa musu grand birthday ita da 'yan uwanta. Sai muka taking ɗin shi down, sai muka ci gaba da game. Da aka ci gaba da game, sai dukansu sai kowa yi winning, sai ita babbar, sai Nasrin a Shahida, sai ta duba, sai ta ga ɗau Magical Kingdom.
Nasrin.
Da ta ɗau wannan, sai Nasrin sai ta ɗau Musician.
Musician.
Sai Hibbatullah sai ta ɗau birthday. Sai na ce, "A to, tun da buƙatar ki ne a haɗa muku, to za mu haɗa bu ukun nan." Da muka duba na musician ɗin, muna da mutane uku: muna da Burna Boy, muna da Wizkid, muna da Davido. To sai a cikin abin da muka buɗe na ta music, sai muka ga Davido. Sai muka ce, "To, tabbas Davido will be part of the birthday, kuma za a yi wannan party ɗin a inda kuke so, kuma za a arrange muku wannan Magic Kingdom ɗin." So that's how it started.
Cake ɗin shine Magic Kingdom ɗin kenan.
Yes.
Mutane a social media, wayannan su ce ai kuɗin su ne, su kashe yadda suke so, wayannan su ce a'a, bai kamata su kashe shi yadda suke so ba, ga yanda ya kamata a yi. Na ga wata mata ce ai da kun haɗa mutane 100 a Kano kun kai su umra. Wata ta ce da kun ciyarwa ne a Ramadana. Wata ta ce da kun siya ma yaran gidaje ne, kun saka musu haya, suna karɓan kuɗin haya. Ku me za ku ci akan wannan magana?
Mutum baka isa ka haɗa shi faɗan abin da ke ran shi ba, kowa da nashi ra'ayin. Su suna faɗan abin da ke ra'ayin ransu ne, da su ne da wannan damar ga abin da za su yi, ba tare da sanin cewa duk wannan abubuwan da suka lissafa ana kan yin shi, an yi shi a baya, kuma ana kan yin sa ba. Na farko, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne, kuma ana nema don kare mutunci ne, kuma mutuncin cikakken mutum iyalinsa, kuma wannan iyali farin cikinsu shine naka. Duk.